Ana shirin yi wa Ɗan Bello sharri kan gyara makarantar firamare da ya yi. Bidiyon da mata ke karɓar 1,000 don zaɓen Tinubu ya tada ƙura. A halin yanzu fa makarantar firamaren da shi Malam Ɗan Bello ya gyara ya jawo cece-kuce, inda har ake nema a yi masa wani ƙatoton sharri kan wannan gyara. Wato fa dama an san cewa fa duk wani abun da kake yi na taimako ko na wani abu daban, wani ba zai taɓa gani ba kuma ba zai taɓa yabawa ba, saboda shi ɗan baƙin ciki ne. Wanda a halin yanzu shi fa wannan Ɗan Bello ya yi abun kirki, ganin yadda babu wanda ya taɓa irin wannan abu a cikin masu harkar social media da za a je a gyara makaranta. Amma sai gashi Ɗan Bello da kuɗin aljihun shi ya je ya renovate wannan makaranta, ta dawo kamar sabuwa, sannan kuma kamar private school. Amma kuma haka aka ƙeƙashe ido aka masa sharri wai akan yana so ya kawo wani abu, wato fentin makarantar da Ɗan Bello ya sa ya yi kama da 'yan ƙungiyar maɗigo da luwaɗi, wanda hakan ne fa ya jawo cece kucen.
Makarantar ko hoton gindi ne a jiki. Allah ya saka wa Ɗan Bello da alkhairi. Jama'a, Ɗan Bello ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gyara wannan makarantar. Ga yadda take da, yanzu ya yi ƙoƙarin maida ta haka. Sai na ga wasu daga cikin 'yan arewa suna posting cewa wai Ɗan Bello yana promoting ɗin luwaɗi, wai saboda fentin da aka yi a jikin makarantar. Shine ni Aminu Jeta na ce da za mu samu ire-iren Ɗan Bello wanda za su dinga gyara irin makarantun da gwamnati ta yi watsi da su, za su dinga gyara su, su dinga rubuta hoton gindi a jiki, mu sai mun yi alfahari da su. Wani irin abu ne wannan? Mutum su cire zunzurutun kuɗin su su gyara makaranta domin goben 'ya'yanku, wanda Ɗan Bellon nan mun san a China yake, 'ya'yan shi a China suke. Ba abin da wannan makarantar zai kare shi, yayi ne domin talakan arewa, yayi ne domin gwamnati ta gaza wajen sama ma yara gun karatu ingantacce. Amma maimakon a ƙara masa ƙarfin gwiwa, a masa addu'a da fatan alkhairi, wai an fito ana maganan wai fentin da yayi wa makarantar wai tallan luwaɗi yake. To mu da za mu samu ire-iren Ɗan Bello wanda za su dinga gyara mana makarantun da 'ya'yanmu da ƙannanmu za su zauna su yi karatu cikin nishaɗi, su yi karatu cikin tsafta, su yi karatun da zai shiga kwakwalwarsu, ya dinga rubuta hoton gindi a jiki, da muna buƙata. Abin da kai Ɗan Bello, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan makaranta ko hoton gindi ne a jiki, mu ka mana, ba ruwanmu da wani wai ana promoting. Nan Najeriya ta zo aka ce an kawo yan za a ba fa ma san irin wannan fa, ba ma so. Mutum ya yi abin alkhairi, maimakon ku promoting ɗinsa, ku kara masa ƙarfin gwiwa. Ko Allah subhanahu wataala yana so in ya ma ni'ima ka yabe sa. Ina ga bawan da Allah ya halitta? Kamata yau a ce social media duk inda ka zaga ana maganan aikin alkhairin da Ɗan Bello yayi ne na gyara wannan makarantar. Amma na ga ana posting wani ana cewa wai yana tallan luwaɗi, wai saboda wai kalan fentin da ya a jikin makarantar wai fentin luwaɗi ne. To ko hoton gindi aka rubuta a jikin wannan makaranta, muna godiya Ɗan Bello, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ire-iren ku wanda zuwa nan gaba a nemi wata makarantar da za a gyara ma arewa a rasa. Duk ku gyare mana makarantar, in kun gyara duk ku rubuta hoton gindi da bura a jiki, mu muna buƙata.
Sun kai yan kudancin Najeriya ma sun fi gaskanta dukkanin bayanan da Ɗan Bello ke kawo al'umma, wasu san cewa gaskiya ne ko yana bincike. Amma da haka za mu samu su jahilai daƙiƙai wanda su san ciwon kazo, san ciwon al'ummansu ba, a su ta zagin bawan Allah nan. Amma ku dubi haka, yana da kishi da kuma soyayyar da yake ma al'umma abubuwa. Wallahi a ce za mu samu yan Bello kamar guda 10 arewacin Najeriya, da abubuwa da dama sun saitu. Karen yan farauta, karen yan siyasa, su za ta amfani da su suna ta zagi, suna ta abubuwan da bai dace ba. To ku nuna mana dan siyasa babba guda ɗaya wanda ya wani abu wanda ya gyara makaranta kusan samfurin abin da ɗan Bello ya yi. Wallahi babu, daga kan gwamna har kansila babu wanda ya yi. Ya kamata dole a jinjina ma wannan bawan Allah Ɗan Bello. Allah ya saka maka alheri kuma Allah ya ci da kare ka. Na bibiyi bidiyon da Ɗan Bello ya yi, wannan fitaccen a jarumi za mu kira shi, sannan kuma gwani kuma masoyin arewa da na Najeriya gaba ki da ya yi akan wata makaranta ta musamman wanda suka gyara a jihar Kano, wacce ya gyara a ƙarƙashin gidauniyarsa da kuma OBEC wanda suka tallafa masa wajen gina wannan gidan. Bayan na ga wannan a bidiyon na kuma na bibiyi wani rubutu da Kinkashi, kuma magana ce mai matuƙar ma'ana Muhammad Kinkashi akan cewa ku nuna mana wata makaranta guda ɗaya tilo wanda wani ɗan majalisa ko mai kujerar mukami na gwamnati ya gyara wa al'umma su more a faɗin Kano irin na wanda Ɗan Bello ya. Ɗan Bello fa baya da wani mukami komai na gwamnati, kawai kishi da soyayyen da yake wa a arewa da kuma al'umma gabaki da kuma Najeriya ya sa yi wannan aikin tare da haɗin gwiwa na OBEC. Shin ku nuna mana, kamar maganar Muhammad Kikashi, ku nuna mana gida ɗaya ko in ce makaranta guda ɗaya Wanda ba bai maka wannan girma ba, wanda wani dan majalisa kuma dan mai riƙe da mukami yaka gyara a faɗin jihar Kano ko kuma Najeriya ga baki ɗaya. Duba ganin cewa idan ka duba, za a cewa jama'a da dama wayanda suke karan farautan wayannan 'yan siyasan su ne suke zagin al'umma, suke zagin Dan Bello ciki da bai. Amma wallahi abin takaici ne a ce ga baki da idan aka bibiya ba a taba ganin wannan aikin ba. So tambayar da ake yanzu nan, ku nuna mana makaranta guda ɗaya wanda a wani ɗan majalisa kuma dan gwamnati ya gyara a jihar Kano ko kuma
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon da mata ke karɓar 1,000 don zaɓen Tinubu ya tada ƙura a halin yanzu. Bidiyo bayan bidiyo da aka ga yayi trending a halin yanzu, wasu mata na karɓar 1,000 domin su zaɓi Tinubu. Ya tada ƙura, inda mutane da dama suka yi ta alware da waɗannan 'yan mata. Kai, ba ma 'yan mata ba, har da tsofaffi a cikinsu akwai waɗanda suka karɓi wannan abu, wanda aka ji wata mata na cewa, wata tsohuwa kenan, wai za a siya mata kankana kuma za a siya mata Maltina, domin ita wannan kuɗin da Oga Tinubu ya bata shi za ta zaɓa. To dai in ba ku manta ba, irin waɗannan mata su ne ake shiga ƙauyukansu a sace su a kamar dabbobi, a yi awon gaba da su a jeji, wanda duk da haka ba su daddara ba, amma suna karɓan kuɗi domin su yi zaɓe, wanda hakan ne fa ya sa mutane hankalinsu ya tashi kuma ransu ya ɓaci game da wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idonku.
Amma yanzu da mai gida Tinubu ya ba mu kuɗin nan, kaga yanzu har kankana nake sha. Magariba tana yi za a sayo min Maltina da madara in ɗora in hau in yi kwance. Allah saka da alheri. Kai an do dan Allah tura ni a sama kowa ya gani, na gode.
Kuma a zaɓe za ki zaɓa?
Ga na bibiya bahi. Tinubu zan zaɓa.
Allah.
He Tinubu.
Da ake cewa
Mu he Tinubu. Waye isa ya kada Tinubu? Duk dama mu mata mu ne zaɓe. Kuma mu yake bai kuɗin nan, kuma dole ne mu saka mishi da alheri. Eh, insha Allah. Kuma he Tinubu ya haye. He Tinubu. He Tinubu.
Saboda haka baba, jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Tinubu musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, Abba Gida Gida musulmi ne, Ja'oji musulmi ne, ABS musulmi ne, Shekarau musulmi ne, mu jam'iyyar musulunci muke yi gaba ɗaya. Saboda haka idan kina da 'ya'ya 10 mata, ko da ta aure, matuƙar tana da katin zaɓe, wannan fam ɗin da momi za ta kawo za a cike, za a rubuta. Ko ciwon kai kika ji, ki danna wannan lambar, mu za mu zo mu kawo miki magani. Sannan ya yi alƙawarin buɗe kemis kemis, duk unguwa zai buɗe kemis guda ɗaya. Ba zai ce guda 10 ba saboda ba zai iya ba, amma duk unguwa za a buɗe kemis guda ɗaya wanda za a dinga ba ku magani kyauta. Akwai kati da za a baki, rashin lafiya, malaria, typhoid, duk irin wani abubuwan za ki je in an rubuta miki magani za ki je. Saboda haka baba, jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Tinubu musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, Abba Gida Gida musulmi ne, Ja'oji musulmi ne, ABS musulmi ne, Shekarau musulmi ne, mu jam'iyyar musulunci muke yi gaba ɗaya. Saboda haka idan kina da 'ya'ya 10 mata, ko da ta aure, matuƙar tana da katin zaɓe, wannan fam ɗin da momi za ta kawo za a cike, za a rubuta. Ko ciwon kai kika ji, ki danna wannan lambar, mu za mu zo mu kawo miki magani. Sannan ya yi alƙawarin buɗe kemis kemis, duk unguwa zai buɗe kemis guda ɗaya. Ba zai ce guda 10 ba saboda ba zai iya ba, amma duk unguwa za a buɗe kemis guda ɗaya wanda za a dinga ba ku magani kyauta. Akwai kati da za a baki, rashin lafiya, malaria, typhoid, duk irin wani abubuwan za ki je in an rubuta miki magani za ki je a baki.
Akwai tsabaragen sakaci da kuma rashin sanin ciwon kai. Matasa maza da mata, mu bari ana yi wa iyayenmu irin wannan ɗiban karan mahaukaciya. Wato haƙƙi ne, wajibi ne akan 'ya'ya wato su tsaya tsayin daka su kare manufofin iyayensu da iyayenka da ƙannenka da duk wanda zaka iya ɗora su akan layin da ya kamata. Ka nuna musu mahimmancin zaɓe da kuma mahimmancin zaɓen shugaba ko wakilin da yake da nagarta, wanda zai inganta rayuwar al'umma, wanda zai ba da kyakkyawan wakilci. Amma kar ka bari a zo a dinga yi wa iyayenka irin wannan ɗiban karan mahaukaciyan. Ana musu alƙawuran da shi mai alƙawarin ya san ƙarya yake, wanda ya aiko sa shi kansa ya san ƙarya ne. Irin waɗannan abubuwan an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kuma kun ga iyayen nan namu mata, wallahi su ne ainihin 'yan dangwale. Kaga waɗannan in suka hau layin zaɓe, wallahi ko kwana za a yi za su iya jurewa zafi, rana, duk wani abu na ƙalubale za su tsaya su kaɗa ƙuri'a. Saboda haka waɗannan wato sensitive mutane ne wanda ya kamata a ce duk wani haƙƙin duk wani wanda ya san abin da yake ne ya tsaya. Kar ka bari irin waɗannan mutanen su zo su dinga yi wa iyayenmu ɗiban karan mahaukaciya akan abin da yake son ransu ne, kuma alhali shugabanci da jagorancin nasu ga irin abin da ya jefa al'umma, ga irin wahalhalu da matsaltsalu da ya jefa al'umma.
Ko babu komai kai kake kula da iyayenka da 'yan uwanka da wasu abubuwa makamantan haka. Kar ka bari kura da shan bugu, gardi da ƙwacen kuɗi.